Zanga-zanga ta ɓarke a garin Lafiya a babban birnin jihar Nasarawa, biyo bayan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke na tabbatar da zaɓen Gwamna Abdullahi Sule. Magoya bayan jam'iyyar PDP sun rufe hanyar Lafiya zuwa Jos, inda suka ƙona tayoyi domin nuna fushinsu akan hukuncin da kotun ƙoli ta yanke a ranar Juma'a. Zanga-zangar ta tilastawa masu ababen hawa bin wasu hanyoyi a Lafiya domin gujewa samun tsaiko ko kuma shiga tashin-tashina. Rundunar 'yan sandan jihar ta aike da jami'an tsaro gurin domin tabbatar da tsaro. A farkon rabin shekara ta 2023, kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje sun dawo da Naira biliyan 795.48 daga Najeriya, kamar yadda bayanai daga Babban Bankin Najeriya suka bayyana. Ƙididdigar da aka fitar ta nuna cewa kamfanonin jiragen sama sun cire dala biliyan 1.76 tare da adadin kuɗi da aka samu a asusun ajiyar kuɗin tafiye-tafiyen jirage a kan dala biliyan 19.39, wato naira biliyan 8.75. Gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya amince da baiwa gwamnatin tarayya fili mai faɗin hekta 25 kusa da Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina. An keɓe wannan fili ne domin gina gidaje guda 500,000, kamar yadda kwamishinan filaye Faisal Kaita ya tabbatar wa ministan gidaje da kuma raya birane Ahmad Musa Ɗangiwa a Abuja a ranar Alhamis. Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙara kuɗaɗen alawus ɗin masu buƙata na musamman a wata-wata daga naira 7,000 zuwa naira 10,000. Kwamishina Sagir Musa shi ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, inda ya ƙara da cewa Majalisar Zartaswan jihar ta amince da faɗaɗa masu cin gajiyar tallafi a kowace ƙaramar hukuma 27 daga mutum 150 zuwa mutane 200. A yau Juma'a ne wani harin jirgi mara matuƙi ya kai kusa da kan iyakar Rasha da Ukraine a yankin Bryansk, wanda ta tayar da wuta a wani ma'ajiyar mai da ke Kingsley, kamar yadda gwamnan yankin Alexander Bogomaz ya tabbatar da faruwar lamarin. Duk da kawar da jirgin mara matuƙi na Ukraine wani harsashi da ya jefa a lokacin da yake tsaka da shi wanda ya haifar da gobara a ma'ajiyar. An yi sa'a ba a samu asarar rayuka ba, amma kuma ana ci gaba da aikin kashe gobara tare da motocin kashe gobara guda 13 a gurin.